Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladul Hussein wa ala ashabul Hussein wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum masu kallon, barkam da ƙara kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Tauraruwar Ashura. Kamar da yadda kuka sani, shiri ne wanda yake kawo mana bayanai ko kuma gudunmawoyin da mata da suka bayar a cikin ita waƙiyar Ashura ɗin. Ni mai gabatar muku da shirin Narjis Kabir, a tare da ni kuma akwai manya-manyan malamanmu irin su Malama Fatima da kuma Malama Hauwa. Malama, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri. Malama kuma muna muku barka da zuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. To malama, a zaman da ya gabata mun yi muku tambayoyi akan irin ƙwarin gwiwa da mata suka ba mazajensu a waƙiyar Ashura da kuma irin haƙuri da suka dinga basu. To insha Allah kuna mana bayanai, to sai kuma muka je lokaci ya mana halinsa. To insha Allah za mu so ku ɗaura daga inda kuka tsaya.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim bi fadli bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. To kamar yadda muka sani, waƙiyar Ashura waƙi'a ce mai cike da abun ɓacin rai da ƙona rai da kuma ɗaci, wanda idan muka duba za mu ga abubuwa ne wanda ƙasar zuciya da san rai yasa duk aka yi wa ahalin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam irin wannan wulaƙanci da cin mutunci. Don haka duk da haka amma za mu ga kan cewa mata a wannan lokacin sun tsaya, sun jajirce, sun yi haƙuri da dukkan wahaloli na wannan cikin wannan tafiya ɗin da suka yi. Idan muka duba za mu ga a cikin filin Karbala ɗin irin abubuwan da aka ringa yi musu, kashe mazajensu a gabansu ko 'yan uwansu, bayan an kashe wasu a cire musu kai. Kun ga wannan duk haƙuri yake buƙata. Da ba su yi haƙurin nan ba, to lallai abin ba zai kai inda ake so ba. To da haka akwai waɗanda an kashe musu mazaje, an kashe musu ƴaƴaye, an kashe musu waɗanda suke tare da su, masoyansu da sauransu, amma duk da haka ba su ba wa maƙiya dama wajen gwiwarsu ta sage ba. Bal ƙoƙari suke yi ma su ga su wa'annan matan sun jajirce, sun yi haƙuri, sun yi istiƙama, sun yi muƙawama a wajen fuskantar wa'annan azzaluman. Ba su yi ƙoƙari sun nuna kan cewa mu yanzu tunda an kashe mana kowa namu, to me za mu yi ba. Bal sai suka ga yanzu ma wazifar su ta fara a wannan lokacin. To duk da wannan wahalhalun da wannan abin, dole yana da buƙatar haƙuri. So a wannan lokacin za mu ga mata sun yi haƙuri matuƙa ƙwarai da gaske, wanda haƙurin nasu shine ya ƙarfafa wasu mazajen a wajen waɗanda suka yi raguwa suna da rai. Haƙuri gani waɗannan matan fa da suke zaune da ƙananan yara, wasunsu a cikinsu an kashe musu iyaye, an kashe musu mazaje, an kashe musu ƴaƴaye, amma ba su sarai ba, har yanzu suna zaune suna ƙarfafa wa Imam Husaini gwiwa. To mu ko me zamu da haka mu ma mu dage. Sai wasu mazan a ciki suka ƙara dagewa, suka ba da ƙarfi wajen yaƙar maƙiya Allah. Da haka idan muka duba za mu ga kamar Sayyida Zainab salamullahi alaiha, lokacin da ta ji labarin an kashe Ali Akbar, a wannan lokacin ta taho tana kuka, tana kiran ɗan uwanta, tana irin masifa da ta yi masifa ɗin nan, za ki ga mutum ya shiga cikin yanayi, amma da zarar da ta gano Imam Husaini sai ta ɗan fara samun sauƙi, ta fara samun nutsuwa. Saboda menene? Tana son ta kwantarwa da Imam Husaini hankali. Amma da a ce ta bari tana cikin wannan yanayin Imam Husaini ya ganta, to kin ga shi ma kila zai tasirantu sosai yawa da yanayin nata yawa. To sai ta daure ta yi haƙuri a wannan lokacin, ta samu nutsuwa, ta je take rarrashin Imam Husaini, take nuna masa kan cewa rayuwar kenan da sauransu. Irin wannan tana rarrashin su, tana nuna masa kan cewa yayi haƙuri da abin da ya same shi. Don haka a wannan idan muka duba za mu ga mafi mahimmancin zuwan mata wajen Cikin Karbala ya ta'allaku ne da bayan Karbala ma. Banda a cikinsu da suka ringa taimakon ɗin nan, wanda nan gaba za mu ji wani irin taimako suka yi da sauransu. To amma dai bayan waƙi'ar Karbala da bayan shahadar Imam Husaini ya fi ƙarfi, saboda menene? Za mu ga kan cewa sun jure, kowa nasu ya tafi, sai su kaɗai, banda kisan da aka yi wa mazajensu da kashe 'ya'yansu da aka yi, yanzu kuma sai aka zo ana dukansu, ana ƙona musu kaimominsu, ana dukansu, wancan ya can, wancan ya can haka. Sannan kuma sai muka a wannan lokacin sai muka ga amma duk da haka ba su wannan ba, su miƙa kansu ga azzalumai ba, ba su nuna kan cewa to sun sallama sun ce yanzu muna tare da kai da ku ba. Saboda menene? Gani suke gani wannan wahalar idan ba su sha ta ba, to ba za su iya cika wa Imam Hussein wannan hadafin nasa ba. Don haka to akwai buƙatar kan cewa a jajirce, a jure, kada a sallama wa su kafirai. Haka su kafirai dama me suke so a wannan lokacin, ko kuma makiya me suke so a wannan lokacin? Duk da a wannan lokacin Yazid yana bayyana musulunci ne, ko ba haka ba? Za mu iya kiransa ne kawai da makiya. To don haka shi makiyi duk lokacin da ƙiyayyarsa ta kai ko yana so ya ga yayi maka wani abu ne ka tasirantu da shi. Sawa'u ya san wannan abin da kai masa ko menene zai kona maka rai. Sawa'un kada yana tunanin ka ji ko baka ji ba, idan ka ji ya san zai kona maka rai, amma menene kai kada ka nuna ta shi kake yi, saboda menene zaka cika masa burinsa ne da sauransu. To irin wannan Sayyida Zainab salamullahi alaiha da sauran mata sai suka yi ƙoƙari wajen kan cewa sun jura wannan wahala da raɗaɗi ɗin da dukkan wata wahalhalu, wajen kan cewa sun yi ƙoƙari sun cika wannan shi hadafi na Imam Hussein. Wanda idan muka duba za mu ga a cikin littattafai na tarihi dangane da Sayyida Zainab salamullahi alaiha akwai alƙab da dama da suka zo da ake kiranta da shi, da yake nuna girman haƙurinta da jurewarta a dukkan masibobi. Wanda idan muka duba Sayyida Zainab gabaki ɗaya a wannan lokacin ita ce shugabar mata a wannan lokacin, za a iya ce ita ce take kula da duk kowace mace, wajen take dawowa, kowane yaro wajen ta yake komawa. To don haka ita ma ta ga musibar da ya faru a Karbala. To yanzu bayan waɗanda suka rage musu a Karbala, duk nauyin ya ƙara ƙaruwa a kanta. To da haka kun ga akwai buƙatar ya zamana tana da ƙarfin ruhi, haƙurinta ya fi na sauran, ko ba haka ba? Saboda menene? Shi babba duk lokacin da aka ce babba ne ana son ya zama haƙurinsa ya fi na ƙasa da shi, saboda menene? Ya iya taimakon na ƙasa. Amma idan mutum ya ce ba zai yi haƙuri ba, to zai kasance shi komai yanzu zai nuna gajiyarsa, zai nuna sauran karayar zuciya, to lallai to ba zai isa ga hadafi ba, ko ba haka? To Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta yi ƙoƙari.
Malama, kafin a ɗan ɗaura mana daga ita Sayyida Zainab ɗin, zamu je zuwa ga malama mai mata tambaya ta gaba. To malama, za mu so ku yi mana ɗan kaɗan ɗan bayani kaɗan daga cikin falaloli da kuma ibadarta da kuma mu'amalarta ita Ummu Salama ɗin salamullahi alaiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. صلى الله عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. To haka ne, lalle yana da kyau kamar yadda ko kuma in ce wannan tambayar da kuka yi tambaya ce wacce ta dace ya zama mun ji ƙarin bayani a kanta. Duba da ɗan tsokaci da muka ji dangane da ita Ummu Salma, muka ji a wace ce ita, sunanta da sauransu, muka ji matsayinta a wajen Allah Ta'ala da manzon rahama da a'imma alaihimussalam. To duba da cewa lalle ko ga wannan muka tsaya, hankali yana nuna mana cewa ya dace ta zama mana abun koyi wadda za mu kalle ta mai koyin aiki a gare daga ita. To yana da kyau mu san kuma falalolinta da kuma abin da ya shafi yanayin ibadarta, wanda zai taimaka mana wajen mu ma ya zama inda muke da shi mun yi ƙoƙarin kiyaye shi, inda muke da rauni mu yi ƙoƙarin ƙarfafa Ƙarfafawa, inda ba mu da shi mu yi ƙoƙarin samar da shi.
Na'am.
Wanda yake dama menene hadafi akan jin bayanai ɗin da muke yi dangane da matayen da suka ba da gudunmuwa a waƙi'ar Ashura shine cewa mu ma su zama mana abin koyi.
Na'am.
Mu koyi irin abubuwan da suka yi, mu ga mu yanzu da muke a matsayin mu mata a wannan lokaci ɗin da muke rayuwa, wato a wannan zamani ɗin, wace irin rawa za mu iya takawa mu ma ya zama mun taimakawa Imam Hussein, mun taimakawa imamin zamaninmu.
Lallai kuwa. Na'am. Na'am. Na'am.
To idan muka tafi ga jin abin da ya shafi falaloli na ita Ummu Salma, kamar yadda tambaya ta gabata, shine za mu ga cewa malamai sun ambato fada'il da dama wanda take da su, wanda yake kaɗan daga ciki saboda yanayin lokaci da za mu ɗan ambata shine cewa ya zo cewa ita Ummu Salma ta kasance daga cikin mutanen da tun farkon musulunci, wato tun farkon zuwan musulunci ya zama ta karɓi musulunci.
Eh. Na'am. Na'am.
Wato tun lokacin farkon fara da'awar manzon rahama salawatullahi alai a Makka, to ta karɓi addinin musulunci.
Eh. Na'am.
Wanda yake mun san cewa duk wanda ya karɓi musulunci a farkon kiransa, to ya sha gwagwarmaya da dama, sannan ya sha wahalhalu, ya jure musibu kala-kala, ya jure cutarwa iri-iri na mushrikan Makka wanda suka yi ta ƙoƙari wajen azabtar da mutanen da suka karɓi da'awar manzon rahama salawatullahi alai.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
Saboda me? Saboda sun yi ƙoƙarin su ga sun canza mutane ɗin, su sa mutane ɗin su fasa karɓan addini ɗin, su koma ga wannan shirkar tasu.
Na'am. Eh.
To amma Ummu Salma menene, ta kasance daga cikin irin wannan mutane ɗin da suka karɓi addini tun farkon zuwansa, kuma sannan suka tsaya suka jajirce suka jure wa duk wasu wahalhalu da wasu cutarwa da mushrikai suka isarwa muminai a wannan lokaci ɗin.
Na'am. Eh.
To wannan menene yana nuna mana ɗaya daga cikin falalolinta, wanda yake za mu ga cewa shi mutumin da yake nagari, to abin da malamai suke cewa, ko kuma in muka ma duba za mu ga cewa duk lokacin da ya zama tushen abu ya zama mai kyau, to duk wani abu da zai zo kansa zai zama shi ma mai kyau ne.
Eh. Na'am. Eh.
Misali, wani idan mutum yana so ya gini, in ya zama ya sa asasin gini ɗin, ya sa shi mai kyau, ya sa shi mai ƙarfi, ya gina shi da kyau, to yanzu duk ginin da zai yi a kai zai iya tsayawa, kuma duk abin da zai zo gare shi zai iya muƙawama, ba zai zama ya cutar da shi da sauri ba.
Na'am. Eh. Lallai kam.
To za mu ga shi ma mutum idan dai nagari ne, za ki ga cewa malama idan ya zama tushensa, wato ya zama asasinsa mai kyau ne, mutum ne nagari, to abu mai kyau yana zuwa tun da dama kamar abin da yake nema ne, to maza zai karɓe shi.
Eh. Lallai kam.
Idan ya karɓi wannan abun kuma, to duk irin wahalar da zai sha akan wannan abun ba zai kauce masa ba.
Eh.
Wanda wannan in muka duba za mu ga cewa mun sha ji, mun san cewa a tarihi ya zazzo mana cewa musulmai, ko in ce mutanen da suka karɓi musulunci farkon da'awar manzon rahama, sun sha cutarwa kala-kala, sun sha wahalhalu iri-iri wanda mushrikan Makka suka isar gare su.
Na'am. Eh.
To amma menene bai sa sun canza sun fasa musuluncin ba, haka suka ci gaba, wanda yake ƙara bayyana mana menene cewa ƙarfin imanin ita Ummu Salama kenan, wanda kamar a baya dama muka ambata.
Eh.
To wannan ɗaya daga cikin falalolinta kenan, wanda kamar yadda dama mijinta ma na farko kamar yadda muka ambata shi ma ya kasance daga irin mutanen da suka karɓi musulunci tun a farkon zuwansa. To ita ma haka ta kasance, tare suka sha wa'annan wahalhalu ɗin, kuma wannan wahalhalu ɗin bai sa ta gushe a kusan manzo ta kasa kasancewa tare da shi ba.
Na'am. Eh.
To wannan ɗaya daga cikin falalolinta kenan. Daga cikin falalolin da wannan baiwar Allah take da shi, ita ta kasance mutum ne mai ilimi da sani, wanda hatta malamai sun kawo cewa ta kasance wa kana tu'addu min fuqaha'il sahabiyya.
Eh. Eh.
Cewa ana irga ta cikin menene faƙihai, mutane wato masu ilimi wanda za a iya komawa gare su wajen a fahimci ko kuma a samu ƙarin bayani akan hukunce-hukunce na shari'a.
Na'am.
Da kuma koyarwar addinin Musulunci.
Na'am.
Wanda shi ma wannan duk menene yake nuna mana? Yana ƙara bayyana mana saninta da iliminta ne, wanda shi ma mun sani wannan ɗaya ne daga cikin abu da yake nuna falalar mutum da kuma irin sha'anin da yake da shi. Hakanan ta kasance mutum ce mai tsananin haƙuri.
Na'am.
Ta kasance mutum ne mai cika alƙawari. Ta kasance mutum ce mai tadbiri, wanda yake mutum ce mai tsari da gabatar da kowane abu a wajen shi, da gabatar da, ko kuma in ce aiwatar da wazifar da ta hau kanta a kowace irin yanayi da ta tsinci kanta da shara'id da ta tsinci kanta.
Na'am. Na gane.
Takan duba ta ga cewa yanzu a nan gun me ya kamata na yi, mecece wazifata, kuma ta yi ƙoƙarin aiwatar da wannan.
Na'am.
Wanda yake musamman ma kamar yadda malamai suka ce, ta kasance mutum ce mai ƙoƙarin saukar da wazifar da ya hau kanta a kowane irin masail mabambanta na rayuwa, musamman ma a irin lokacin da ya zama bayan manzon rahama salawatullahi alaihi ya bar wannan duniya ɗin.
Na'am.
Ta zama a gurare mabambanta wajen tabbatar da ƙara ci gaban wannan addini ɗin da nuna wa al'umma a shiriya da ainihin addinin Musulunci na gaskiya wanda manzon rahama ya zo da shi. Ta yi ƙoƙari wajen menene, wajen ta ga ta sauke nauyin da ya hau kanta a irin wannan lokaci ɗin. Wanda yake Ummu Salama salamullahi alaiha ya zo cewa lokacin da ya zama bayan manzon rahama salawatullahi alaihi ya bar duniya, ta kasance makoma ne ta mutanen lokacin zamaninta na neman jin bayanin shari'ar Musulunci akan addinin Musulunci, hukunce-hukunce, neman jin ƙarin bayani da ƙarin haske da ko akan koyarwar addinin Musulunci.
Na'am. Na'am.
Ta kasance kamar yadda muka ce mutum ce mai cika alkawari, wanda yake a baya mun ji abin da ya shafi matsayinta, ko in ce abubuwan da ya shafi da suke hakaito mana matsayinta a wajen manzo da Ahlul Bait alaihi musallam. Mun ji cewa duk wani abu da aka bata, ko kuma in ce cika alkawarinta ya kai ga har ma ta karɓi ko kuma ta shahara a tarihi da mutum ce mai cika, mai aminci da kuma madogara na su ma'asumai, da kuma madogara na su ma'asumai alaihi musallam, wanda yake duk wani abu mai mahimmanci wanda ya shafi shiryar da al'umma akan ajiye a wajenta. Duk lokacin da ake buƙatar wannan sai ya zama an same shi ta gabatar da shi.
Na'am.
To hakanan idan muka duba kamar yadda tarihi ya tafi, ko mu tsaya kaɗan yi kaɗan.
Na girmame.
Girma ba isa سرفه بشه ایشون. آره ایشون اینطوریه. Ya ɗan tafi? In ci gaba? In muka duba menene duk waɗannan bayanai da muka ji, ko in ce tsokaci kaɗan daga cikin abubuwan da muka ji, yana ƙara tabbatar mana cika alkawarinta ne hatta bayan manzon rahama salawatullahi alai. Wanda yake sannan ita Ummu Salma salamullahi alaiha ta kasance mutum ce mai matuƙar kula da ahalin manzo.
Na'am.
Hatta bayan manzon rahama ɗin kenan salamullahi alai, wanda ya zama tana ƙoƙari wajen ba su kariya, wanda in muka duba za mu ga wannan irin aiki da ta yi bai taƙaita ga cewa wai saboda wai ai 'ya'yan manzo ne, tsatsan manzo ne, wato tsatsan mijinta ne ba.
Na'am.
A'a, yana nuna mana irin gudunmawar da ta bayar ne a addinin Musulunci, tunda ta san cewa wannan abin da yanzu suke yi abu ne na ci gaban wazifar da ta hau kan manzon rahama wanda Allah ta'ala ya ɗora masa ya aiko shi da shi domin shiryar da al'umma. To yanzu bayan babu shi, su ne suke da nauyin wannan al'amari ɗin su shiryar da al'umma. To saboda haka baya da irin gudunmuwar da ta bayar a lokacin da manzon rahama yake raye, hatta bayan ya bar duniya ta ci gaba da wannan ba da gudunmuwa ɗin har ƙarshen rayuwarta, wanda ya zama tana ƙoƙari wajen ta Ta ga tana ba da kariya a a'imma alaihimussalam ɗaya bayan ɗaya, zamanin kowane ɗaya daga cikinsu, lokacin Imam Ali ne, lokacin Imam Hassan ne, lokacin Imam Hussein ne, duka ta yi ƙoƙari a gurare mabambanta.
Na'am. Na'am.
Tana ƙoƙarin yin ba da kariya a gaskiya, tana ƙoƙarin bayyana gaskiya. Duk inda ta ga mutane suna ƙoƙarin karkatar da addini ɗin, suna ƙoƙarin kaucewa da kan abin da Manzon Rahama salawatullahi alai ya ɗora ko kuma ya bari ya yi bayani a kai, to tana ƙoƙari ta yi iya ƙoƙarinta ta ga cewa a nan gurin me ya dace ta yi, ta ga ta je ta ba da gudunmawarta wajen bayyana musu abin da yake shine daidai da nuna musu wannan kuskure da suke kai. Kamar misali lokacin Imam Ali ya zo cewa a lokacin da ta ga ana ƙoƙarin kau da gaskiya da kawo da abubuwan da bai dace ba, to ta kasance ta je tana nuna wa mutane, tana tunatar da su kan cewa wane ne fa Imam Ali, wane irin matsayi yake da shi a wajen Manzon Rahama salawatullahi alai, Manzon Allah wane irin matsayi da muƙami da falala yayi bayani akan Imam Ali, wane ne Imam Ali.
Na'am.
Ta yi ta ƙoƙari a gurare mabambanta wanda yake saboda yanayin lokaci ba buƙatar mu ce sai mun bi su ɗaya bayan ɗaya, da waye da me ta yi, da waye wa ta yi, da waye wa ta yi. Amma dai bil jumla in muka ce za mu faɗe su a kulasance, shine ɗaya daga cikin cika alkawarinta da kuma falalolinta shine ta tsayi da irin waɗannan ayyuka ɗin, wanda yake duk yana nuna mana falaloli da kuma irin darajar da take da shi ne, da kuma jajircewanta akan addinin Allah da ba da kariya akan shi addini ɗin, da kuma gaskiya da kuma ƙoƙarin bayyana ta da kula da ahalin manzo alaihimussalam a rayuwarta baki ɗaya.
Na'am.
Wanda yake ɗaya daga cikin falalolinta, ko kuma in ce daga falalolin da za mu ambata na gaba na ita wannan baiwar Allah ɗin, ta kasance ita mutum ce mai wanda aka rawaito hadisai da dama daga gare ta, wanda har wasu malamai ma sun kawo kan cewa an rawaito hadisi 384 daga gare ta, wanda yake wannan hadisan kawai daga Manzon Allah ta kawo. Manzon Allah ya ce kaza, Manzon Allah ya ce kaza. Malamai mabambanta, ba wai mutum ɗaya ba ne a ce misali ya rawaito, a'a, malamai mabambanta.
Na'am.
In muka koma tarihi za mu ga ya ambata mana sunayensu, waye ya rawaito hadisi kaza daga gare ta, waye ya rawaito, wanda duk dai tunda ba shi ba ne muke so mu magana kai, muna so mu nuni ne akan abin da yake nuna mana falalolinta. Saboda haka ba buƙatar sai mun shiga ga wancan shi juz'iyyat ɗin.
Na'am.
To in muka duba wannan duk me yake nuna mana? Duk yana nuna mana falaloli ne da take da su, wanda ɗaya daga cikin misalai ɗin da misalan hadisin da aka rawaito daga gare ta shine akwai hadisul kisa, wanda yake mashhur ne, mun san shi me ya faru, shi ma an nakalto daga gare ta, wanda ta mana bayani cewa har ta so ma ta shiga shi cikin wannan mayafi ɗin, manzo ya ce a'a da sauransu dai kamar yadda muka yi bayani a baya. To in muka duba za mu ga cewa ashe ita Ummu Salma ta kasance mutum ne mai ɗimbin falaloli da darajoji, wanda yake ba kowa yake samun irin wannan ba, kuma ba wai ko kamar a baya da muka ce tana da daraja da waye da sauransu a wajen manzo, ba haka kawai ta isa gare su ba.
Na'am.
To ko a nan muka taƙaita za mu ga cewa ya isa gare ta abin da ya shafi falaloli da daraja a kan abin da muka ji, kuma ya cancanci ta zama mana menene abar koyi gare mu. To idan muka zo kuma abin da ya shafi ibadarta.
Afuwan malama, ana ce mana lokaci yayi. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi, da kuma malama muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. To masu kallon duka duka a nan ne shirin ya zo ƙarshe, tare da ni mai gabatar muku da shirin da kuma manya-manyan malamanmu muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.